Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan shafi na Bilkisu Umar Kaltungo. A ci gaba da gabatar da littafin mu mai suna Wukar Fawa, wadda Hajiya Hassana Abdullahi Hunkuyi, Mrs. Isa Buhari Yusuf ta wallafa. A shirin da ya gabata, mun dasa aya ne inda Sunaina ta bayyana yadda ta shafe tsawon shekaru 20 tana zaman gidan kaso kafin daga bisani ta samu afuwa na gwamnati wadda ta yi wa ɗaurarru. Yanzu kuma za mu ɗaura. Ko da na iso gidanmu da ke shirya innata na fara gamuwa a ƙofar gida. Ta koma cikin gida da gudu tana ihun fatalwa. Na fashe da kuka ina faɗin, "Ni ba fatalwa ba ce." Na yi kukan kura zan shiga, amma sai na dakata ina kallon yanayin jikina. Gaskiya duk wanda ya gani a lokacin dole ya firgita saboda ba ni da bambanci da tsohuwar mahaukaciya. Gani nan ya rikice ya rikice, faratuna zaƙo-zaƙo, jikina duk miki, ga wani wakeken gyambo da ya kusa haƙorana kamar ɗorawa. Ha ila yau ga wani gwalando da ya kusa gutsure min babbar yasan ƙafa. Wayyo Allah, ni kaina ƙyamar kaina da kaina nake yi. A wannan halin na ji sawun tafiya da haɗaɗɗiyar muryar kawuna. Sai na waiga, ganin fuskata ya sa mutane da ke tare da shi suka tsaya cirko-cirko suna mazurai. Kawuna ya wurge da ledar hannunsa yana faɗin, "Sunaina, ke ce?" Gaba ɗaya mutanen suka fara ja da baya. A gurguje na zayyana musu komai, amma suka ƙaryata ni. Kawu ne kawai na ga alamun ya yarda da ni a fuskarsa. Ya fito ni, zo nan Sunaina, na ji a jikina ke ce Sunainar innarta. Saboda kafin rasuwan innarki ta sha faɗa min baki mutu ba, kina nan da rai, don tana yawan mafarkinki. Na isa wajensa muka shiga gida tare. Ai kuwa sai gidanmu ya zama kasuwar kuɗa. Mutane suka yi ca, ana zuwa kallo na, wai na mutu na dawo. Haka jama'a suka yi ta jifata da muggan kalamai. Ni dai sai faɗa musu nake, ni fa ban mutu ba, ni ba fatalwa ba ce. Har dai na gaji na zuba musu ido. Wannan ranar na yi kuka har babu hawaye, musamman da kishiyar innata ta yi ta faɗa mutane cewa ni ce na kashe innata na gudu. Da a ce innata na da rai, za ta fayyace wa jama'a gaskiyar lamari. Da tana raye, da ta wanke ni a gaban mutanen nan na cewar ba ni da hannu ko masani na abubuwa da ke faruwa da ni. Da daddare muka keɓe da kawu, inda ya shaida min aljanu ne suke ɗaukan fansar abin da mahaifiyata ta yi musu. Kaina ya ɗaure domin innata bata taɓa faɗa min mahaifiyata ta aikata wani laifi ga wasu halitta ba. Kawu yana kan yi min bayanin da bana fahimta. Na katse shi. "Kawu, don Allah faɗa min irin laifin da mahaifiyata ta yi, har gashi ina ɗanɗanar goron azabar da ta bari." Kawu ya yi shiru, zuwa can ya kalle ni cikin tausayawa yana faɗi. "Labarin uƙubar da mahaifiyarki ta shiga yana da tsawo, ko da yake ba duka ne ma na sani ba. Amma dai innarki ta sanar da ni wasu daga cikin al'amuran mahaifiyarki da irin uƙubar da ta shiga a tsawon rayuwarta. Don Allah, faɗa min labarin inji, faɗa min irin uƙubar da ta shiga, faɗa min irin laifin da ta yi ake mana bita da ƙulli na ƙare dangi, faɗa min don Allah kawu." Kawu ya katse ni yana kallo na yake faɗin, "Ki kwanta ki huta, mu bari zuwa wayewar gari idan Allah ya kai mu. Kin san wani abu? A ranar da innarki za ta rasu, ta faɗa min cewa duk ranar da kika dawo in ɗauke ki mu je wajen wani mai suna Alhaji Baffa. Abokin mahaifinki ne, ya fi kowa sanin me ke faruwa. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗunguma mu je wajensa don jin yadda aka haifu a ragaya." Mun kwanta da kawu lafiya, da safe aka wayi gari Allah ya masa rasuwa. Mafari kenan da kishiyar innata ta yi kutun-kutun ta shiga ta fita har ta yaudari mutanen gari suka yarda lallai ni ɗin maiya ce, suka kuma kore ni zuwa cikin daji. Kuka ya ci ƙarfinta, bata ƙara tankawa ba, haka kuma bata daina kukan ba. Har sai da ta ji furucin malam mai kama da albishir ɗin yayewar gaba ɗaya masifar da take ciki. Malam ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ina ganin kayanmu ya tsinke a jikin kaba. Hakika na san Alhaji Baffa, don a shekarun baya sau biyu muna yada zango ni da almajirai na a gidansa. Don Allah malam ka sake taimaka min kamar yadda ka ceci rayuwata daga halaka. Ka daure ka sada ni da shi. Shi kaɗai ne ya san ainihin laifin da uwata ta yi har ake mana bita da ƙulli. Da can na san gidansa zuwa mu biyu da inna a lokacin ina ƙarama.
Yanzu ba zan gane gidan ba. Har zan miƙe malam ya dakatar da ni. Zauna mana, kada ki faɗi. Tafiyar mu ba yau ba, ba gobe ba, ba ma jibi ba. Dalili ko shine kin ga yau kusan kwananki guda a nan. Yanzu ne kika fara dawowa hayyacinki. Kamata ya ki ƙara wata guda a nan. Kina shan magani, kin ga daga nan sauran raunukan da ke jikinki za su warke. Malam, ina jin tsoron faruwar wani abu. Kada a ja lokaci mai tsawo. Wani abu mummuna ya kuma faruwa da ni. Malam ya katse cike da mamaki ce, ashe baki kaɗaita Allah ba? Na girgiza kai ina faɗin ba haka bane. To kuwa babu wani abu da zai ƙara samun ki matuƙar kina kiyaye dokokin Allah. Kuma ki tsarkake zuciyarki sannan ki yi ta karatun Alkur'ani. Da izinin Allah za ki rabu da duk wani shaiɗani. To mai sauraro, za mu faɗa babi na biyu na littafin mai suna Wuƙar Fawa. Babi kuma da ke ɗauke da ci gaba da ruɗani na wannan littafi. Ƙarfe 7 na safiyar ranar Litinin wata tsohuwa ta shigo da Hamida harabar matsakaicin gidan Hajiya Audi. A lokacin Hajiyar tana ƙoƙarin baiwa mota wuta. Sanye take da riga da zani na atamfa, ta ɗora hijabi kalar kayan. A firgice ta kashe motar ta fito tana kallon matar da ta rungumo Hamida kamar matacciya. Haba goggo, ya zaki shigo min gida babu sallama, belle ƙwanƙwasa ƙofa? A gaskiya mutanen unguwar nan kuna min abin da kaga dama. Tsohuwar sanye take da farar doguwar riga, ta ɗan manyanta, shekarunta za su kai kusan 60. Da alamun gajiya a tare da ita, ta fara magana a jikace. Yi haƙuri Hajiya, ke ce mai sharewa marasa galihu hawaye, ke muka sani a kewayen nan. Shin ya zaki ce muna damunki? Yau ma yarinya ne gamo da ita a hanya ta komawa gida. A kwance na ganta kamar matacciya. Na yi tashin duniyar nan ta ƙi tashi. Baccin nan nata ya bani tsoro. Shi yasa na kawo ta gidanki. Kika kawo ta asibitin Hajiya Audi ko? Shin ni kaɗai ce jami'ar walwala da jin daɗin jama'a a garin nan? Me yasa ba za ku bar ni in huta ba? Yau ina can, gobe ina nan, jibi ina gari kaza. Neman 'yan uwan tsintattun yara. Ki kai ta gidanki mana. Ai ba za ki rasa yadda za ki da ita ba. Allah sarki, ba ni da gidan kaina. Haƙiƙa da ina da shi da ba zan. Ki yi haƙuri dai, kawai don na san na ɓata miki. Haƙiƙa kina matuƙar ƙoƙari. Allah ya saka miki da kairan. Da izinin Allah ba za ki taɓe ba. A taimaka a ceci halin da wannan yarinya ke ciki. A gaggauta nemo danginta domin na ji a jikina tana buƙatar taimakon gaggawa. Nan take Hajiyar ta yi na'am da batunta, don haka suka saka Hamida a cikin mota. Daga nan ba ta wuce cikin gida ba, ta shiga ta tuƙa zuwa wani ƙaramin asibiti. Bayan an karɓe ta, aka ba ta taimakon gaggawa. Sai Hajiyar ta tafi ofis ta bar jatumar tana jiran dawowarta. Ofis ɗin Hajiya Audi ɗan madaidaici ne, su uku suke amfani da shi. A lokacin da ta je ƙarfe 8 ne da 'yan mintoci na safiya. Ta saka hannu a littafi na zuwa aiki, sannan ta nufi ofis ɗin shugabansu. Bayan sun gama gaisawa, Hajiya Audi ta koro ma SE bayanin tsuntuwan yarinyar da aka kawo mata gida da sanyin safiyar yau. Ta ƙara da faɗin yarinyar kamar ba a cikin hayyacinta take ba. To amma likita ya ce idan ta huta za ta dawo normal. Gajiya ce ta haddasa mata wannan bacci mai nauyi. Alhaji Inuwa ya ce, masha Allah, kin kyauta, haka nake son aiki da wadda ya san aikinsa. Ki koma zuwa anjima, idan ta farka sai a zo da ita mu yi mata tambayoyi inda take da kuma iyayenta. Daga nan ki biya kuɗin magani da aka caza, idan kin zo sai a yi wani abu. Bayan azahar Hajiya Audi tare da abokiyar aikinta Hajiya Altini suka rankaya zuwa Sauƙi Hospital. Wani abin mamaki shine wai tun da Hajiyar ta tafi ofis, ita ma jatumar ta yi tafiyarta. To amma kuma sun ji daɗin yadda suka ga Hamida a zaune bakin gado ta ƙura wa hoton wani ƙwarangwal ido. ‘Yan mata, ya jikinki? In ji Hajiya Audi. Hamida ta yi shiru, bata ko juyo ta kalle su ba. Hasali ma ci gaba ta yi da kallon hoton ƙwarangwal ɗin. Hakan sai ya tunzura Hajiya Altini. Ta je ta kare hoton tana mita, ke, ya ana magana kin ƙi ko kallon mu balle kuma ki amsa. Kin tsaya kina kallon dodo. A daidai nan likitan ya shigo, wuyansa sarƙame da na'urar gwada bugun zuciya da kuma gudun jini. Ya gwada Hamida ya juyo ɓangaren Hajiya Audi. Ta samu sauƙin ruɗanin da take ciki. Hankalinta ya kwanta, sai dai ta ƙi magana. Ina ganin baƙunta ne, kuna iya tafiya gida tare.
Bayan sun dawo gidan Hajiya Audi, aka haɗa lafiyayyen abinci mai inganci aka baiwa Hamida. Ta ɗan ci kaɗan, kana ta ci gaba da zaman kurame haɗe da kallon kuda. Hajiya Altine ta kalli Hajiya Audi ta ce, "Ko dai yarinyar nan kurma ne, dubi yadda ta zauna, haɗi da ƙurawa ƙofar shigowa ido, wai me take yawan yi ma kallon ƙurilla ne har?" Sai ta tashi ta zuƙe labule, ta daki kafaɗar Hamida ta ce, "Kina magana kuwa? Menene sunanki? Ina ne garinku?" Hamida ta tsandare da kuka haɗi da ƙanƙame jikinta alamun tsoro. Hajiya Audi ta balbale ƙawarta da faɗa, "Haba Hajiya Altine, ya zaki zaro mata ido haɗi da daka mata tsawa? Yo ko ni ce sai na tsorata, wannan ido naki kamar ɗan waken Kano?" Hajiya Altine sai ta shaƙa, haushi ya kashe ta, bata ƙara tanka musu ba. Tsawon sati guda ana fama da Hamida akan ta faɗi sunanta da inda iyayenta suke, amma abu ya faskara. Cikin haka zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Sai aka bar batun neman iyayenta aka koma batun neman lafiyar. Kash mai sauraro, a nan za mu dasa aya a cikin littafin mai suna Wuƙar Fawa, wanda Hajiya Hassana Abdullahi Hunkuyi, Mrs. Isa Buhari Yusuf ta wallafa. Da ke Umar Kaltungo da na karanto nake cewa mu kasance a shiri na gaba.